Health, they say, is wealth. Our health is largely influenced by our lifestyle, access to healthcare and food, a key and important necessity of life for growth and survival. In a largely populated developing country like Nigeria, endowed with fertile soil and diverse foods, yet heavily relies on food imports. So malnutrition is widespread in the entire country due to food shortages, malnutrition, unbalanced nutrition, erratic food supply, poor quality foods, high food costs, and even lack of food. The neglect of the peasant agriculture and food crop subsector, as well as over-reliance on the oil sector, is alarming. Of all foods, vegetables are one of the most important sources of vitamins and dietary fiber. The place of vegetable production in the agricultural sector of the economy cannot be overlooked, as it balances nutritional needs and its value chain provides income, increased food security and employment. Small farmers make up a large number of vegetable producers in Nigeria, with an estimated 16.7 million tons produced in 2019. Plateau State, Nigeria. A highland endowed with beautiful landscape, cool temperature, fertile soil and diverse fruits and vegetables. The Jos Plateau has over decades cemented its place as a key supplier of vegetables across Nigeria. With a large population of peasant farmers contributing varying volumes of output all year round, producing onions, cabbages, pepper, tomatoes, cucumber, okra, lettuce, eggplant, and more. We visited the major markets in Jos North and Jos South to interact with farmers and stakeholders. The Lalong Market in Jos North is an everyday vegetable market that mostly caters for the local populace in Plateau.
Akwai wanda suke sai da albasa, akwai masu attaruhu, akwai masu sai da shambo, akwai masu sai da yalo da kuɓewa, sannan akwai masu sai da tumatir gaba ɗaya, akwai masu sai da bage, akwai 'yan dako, akwai masu yin lodi, akwai masu tuƙa mota suna ɗaukan kaya daga nan zuwa cikin gari, sannan akwai motocin da suke ɗauka daga nan zuwa local government, local government, sannan akwai masu motoci da suke ɗauka daga nan zuwa state daban-daban.
This market also received vegetable supplies from Kano and Zaria, and fruits like watermelons and pineapples from the northeast.
Kowanne kayan gwari yana da irin nashi abubuwan da yake so da kuma abubuwan da baya so. Ta dai kaman albasa mai ganye, in an kawo ta yau, iyakacinta yau, ita ba ta so ta kwana, in ta kwana za ta lalace. Amma kamar albasa na wanda ake zuba shi na cikin buhu, shi wannan zai iya yin kwana 5 ko kusan sati ma kafin ya zamanto a ce ya lalace. Kaga shi ma kayan gwari ne. Tumatir zai iya yin kwana 2 zuwa 3 kafin ya lalace. Kuɓewa zai iya yin kwana 1 kafin ya lalace. Attarugu shi ma kwana 1 ne, in ya kwana 1 zai lalace.
In bai sai a wannan lokacin ba, za mu nemo kwanduna mu rarraba a kwando saboda kada ya kwana ya lalace mana. Saboda in ya kwana akwai damage, kuɗinsa ba zai dawo daidai inda ake sayarwa ba. Yawan ana sai da shi naira 3,000, idan ya kwana ya lalace zai dawo 2,000, zai dawo 2,000 ko ya dawo 1,500. Kaga an ci baya kenan.
Yau ana sai da shi 700 misali, to in ya kwana za a kama sai da shi 300. Kaga ya zama asara kenan.
In Jos South, building material, vegetable market, dealers meet farmers and suppliers to mostly obtain these vegetables for onward supply to other Nigerian states and neighboring countries like Niger Republic, Benin Republic, and Chad.
I'm a middleman in the vegetable market here in the building materials. I precisely sell cabbage, green beans, carrots, and broccoli, cauliflower, Chinese cabbage, and all this.
'Yan Port Harcourt suka zo su saya, 'yan Maiduguri suka zo su saya, 'yan Nijar ma suka zo su saya. Kasuwanci da muke yin kenan.
Yanzu dai buhun, especially yanzu buhun kabeji ana sayarwa 21, amma koyan da yake cikin buhun muna samu koya kaman koya 60, 70. Amma a yanzu a ciniki kaman na yau muna sayar da each bag 22,000, 20,000. To Allah ya kawo mana darajan abun. Yanzu ba abin da yake tsada a Plateau, especially kabeji. Lagos suna nema, Aba suna nema, kai yanzu ba wani kabeji a sauran garuruka banda nan Jos yanzu. Jos ne yanzu su ne da kabeji.
The market is a very big market that controls the whole 36 states, including Abuja. And this is the only source of vegetable we have in the country as of now. These goods are perishable goods. Sometimes you find out that if they are not well treated from the farm, it might not go a long distance to reach the consumers where we supply. It becomes a waste because of perishable goods. And definitely again, some of the farmers are not educated in training and controlling their farms because they use the fungicides, insecticides to treat all these crops.
Cucumber yana da kala biyu. Muna da water seed, muna da iron seed. Wannan kuma da kake gan shi nan iron seed ne. Yana jumrewa in ka tattare bagin wanda bayi da kyau kenan. In ka sa shi kamar haka, zai iya kai ma sati ɗaya. Ko baka sa shi a wani freezer ba, ko baka sa shi a wani abu ba, zai kai maka sati ɗaya haka yana nan da lafiyan shi. Amma water seed ɗin nan za ka iya sa shi kwatan shi kwana 3 ne. Kwata kwana 3 nan in baka nemi da ka sa shi a freezer ba, zai lalace.
The market, you know, we don't have a place that we can preserve all these things. So maybe that is highest cabbage will last for like 2 to 3 days.
Wot e yong ye, ko re kaha ye be bok vot ba boho, wot e pat vɛ, ko re tik vɛ nzey, ko re tik ye re ka wot e ti vɛ me ngon tunga, yɛn wot e yong ye, wot e ntok kaha wɛ nlyɔgɔ, wɛn de dang boho, wot e pat ko re bo, yaga yin cat ba hom bira pyɛn de yin kan la hɛ wɛt. Ko nde wot e pong a sɛ ya nomo, wot e pat ye, ko re pat yo ye boho mo re vala ye nzey, ko re tik pyɛ dzak dzak, mwat e pong pyɛ din rat ye, ko sey ye.
Once you are leaving Plateau State to other states, you find out that they are in the lowland and the areas are very, very tense with heat. So that is how we manage to tear the bag sometimes so that the goods will reach there safely.
Sai mu ɓula buhunhuna. To kaga iska zai shige shi a kowane irin yanayi, ko an sa a moto ne. To dan dai yayi kwana ɗaya a moto zuwa biyu, muna kawo, in Allah ya yarda ba za mu samu matsala ba.
Huge post-harvest losses of farm produce remain a daunting challenge to farmers in Nigeria due to inadequate storage and processing facilities. To minimize losses due to perishable nature and lack of storage, these goods are traded on a fast-paced market.
So what we do is you harvest on Monday, that's on Monday evening. Then on Tuesday, take them to the market, because the market, anything around 9, most of the people that are traveling with goods, they must have already bought what they need already, and they have started packaging it so that they can leave on time to get to their destination on time, because you know it's perishable now.
Yet, on some days, tremendous losses are inevitable.
In ban iya na sayar yau ba, sai dan nema wani kasuwan kai. Kuma na kai wani kasuwan ma, asaran yana karuwa.
Once you take it and you can't sell everything, sometimes the cost of even moving it from building materials to Farin Gada, you might not even break, it might be more than the cost of the goods entirely. So at the end of the day, what you do is that you just check your cost and just, usually we have people that are our own middlemen and this thing now, because there is that relationship and everything. So they find a way, maybe even if they just offset it for you at a cost that you can just give the, I think the guy that, the transporter, and then cut most of your labor costs, because you can hardly cover more all sef.
So you just cover most and then you just leave the rest to waste.
Some people just leave it there.
Yeah, no, usually, there are times we leave it there. Because if you check the cost of bringing it back home, it's not worth it. If you check the cost of moving it from there's another market, it's not even worth it. When you go to the market again, the issue of middlemen. I think I once tried, after production now, I said, "Let me carry it down east to go and sell." I think the first time, I think my car broke down. I know tomatoes are perishable, so it was a constraint. The second time, it got there, got on time, everything there. When I got to the market, I realized that there are middlemen and they have their own structures. They keep on telling you that you have to register for one association. They just make entry. There's a very, very strong barrier to entry.
We still have transportation problems because we don't have enough transport that controls these goods to other states. It affects some of the goods because sometimes when we are looking for trucks, the goods might not get the trucks to go in and they will be wasted on the ground. Those are the challenges we are having.
Maganan taki, tsakanin da Allah manoma suna shan wahalan taki. Da inda kuma za a sarrafa domin ci, don yau aka mata a ce kaman wake muna sayar da shi 6,000, 7,000, yau gashi nan muna sayar da shi 2,000, 2,500. Kagan farashi ne ya crash mana farashi, wanda in an ce ya sadaka bai ba mu abin da za mu iya kashe a gonan ba, ba zai ba mu ba.
We always bear these losses because we doesn't have enough storage facilities. It's only recently the local government, in conjunction with an NGO, were able to put the cool room you are seeing here. But unlike before then, there was nothing like that, and you know, we bear the consequences always.
Every vegetable has a shelf life. To be able to maximize that shelf life, especially for the farmers, you need cold storage. Apart from the cold storage, you need refrigerated trucks for the transportation of these products. Even from your farm to the market, it is advisable you use a refrigerated truck, you know, not just carrying the thing, putting it in the back of pickups or inside keke or whatever, taking it to the market. You lose at least 10, 15% of your product. So if you have a refrigerated truck, you are curtailing all that loss.
Yanzu kamar yanzu akwai wani freezer da ake an kawo mana a kasuwan nan. Yana nan a wannan gefen, yana taimaka in kayan mu ya kwana, muna zuwa gurin mu aje, yana iya sa kayan ya dan jure mana, ya kai mana wasu lokacin da muke so.
Mutane sun yi ta kuka akan yanda shi kayan gwari yake lalacewa. Gaskiya ne, kayan gwari yana lalacewa, baya ɗaukan dogon lokaci. Bayan local government sun zo sun yi mana gyara a kasuwa, mun samu wani kamfani kuma da ake kiransu Cold Hub. Sun zo sun gina wannan guri, shine cold room sun gina a nan gurin, na storage ne na kayan gwari. Amma ka san ko menene ya zo sabo, sai a hankali ne mutane suke fahimtar shi. Akwai crate da suka kawo, ga crates ɗinsu a nan, za ka iya zuwa ka yi hayan wannan crates ɗin. In ka yi hayan crates ɗin, za ka yi hayan space kuma a cikin cold room, ka ajiye kayanka. In Allah ya yarda za ka wayi gari kayanka yana nan da kyan shi, ba abin da ya same shi. To wannan sun zo kaman gwaji ne, shi yasa sai suka yi shi ƙarami. To kuma muna nan muna ta ɗan wayar da kan mutane su fahimci gurin da abin da za a iya amfana da shi a gurin. Yanzu wayansu sun ɗan fara zuwa suna ajiye kayansu a ciki ɗaya biyu haka. To muna fata dai nan gaba za mu amfana da wannan gurin sosai.
A samo mana da gurin da za mu dinga ajiye kayayyakinmu, a samo mana mashina na zamani wanda za su dinga sarrafa waɗannan kayayyaki, su shanya shi, su niƙa shi, su markaɗa shi, a ajiye shi domin a kai wasu gurare a samu kuɗaɗen shiga a wannan jiha.
Nigeria's food security can be tackled by provision of easy access to basic farm inputs, rural development, prioritization of agriculture in budget allocations, enunciation of appropriate policies for the food crop subsector, political stability to encourage investment in food processing and logistics, and peasant farmers' education.